Yanzu idan kana maganan ma ba da takara da rashin ba da takara da cin zaɓe da rashin cin zaɓe, duk Kumbotso ma an taɓa ɗan siyasa mai ƙarfin Maniru Babba Dan Agundi, amma aka kawo ɗan Kawu wai shi ya kada Maniru, Maniru ya samu ƙuri'a ƙasa da 10,000, ɗan Kawu ya samu ƙuri'a wajen 40,000. Ai wannan yin Allah ne, ya kamata ka riƙe Allah a cikin ranka ka san shi yake yi. Dukkanmu da kake ganin mu ba wani wanda yake da capacity nasa na kansa, ba wanda yake da mutane, duk mutanen na Kwankwasa ne. Dan Kawu ina ya isa ya samu ƙuri'a 40,000 in ba dan Kwankwasiya ba? Ai yanzu gashi nan mutum ya tsaya da kafarsa zai yi, za a zuba. Ya ma yi addu'a su bashi takarar a cikin jam'iyyar APC, shine ma fata na farko. Kuma in ya fito generation ya buga da ɗan takarar Kwankwasiya, Allah ina gaya maka, duk wanda kaga ya ci zaɓe albarkacin Kwankwasa ne Allah ya bashi. Saboda haka ba wani wanda yake da mutane, mutanen ba namu ba ne ba, duk alfarmar Kwankwasa muke ci. Shi sa muke ganin duk mutumin da ya samu damar ya rabu da shi to ya zama butulu. Tsarinmu na Kwankwasiya musamman a zaɓen 2023, kamar yadda ka faɗa, mun fito mun nemi tikiti na majalisar tarayya, amma Allah bai kaddara ba, kuma Allah ya zaɓa wanda yake so a lokacin da yake so, kuma muka shiga zaɓe. Wannan dalilin ya saka muka yi imani, muka yi da Allah ne ya kawo, kuma ya kawo wanda muke ganin zai zame mana shine mafita. Amma a tarihin duniya an yi shugabanni iri-iri, wayansu suna nan marasa kirki ne, wayansu masu kirki ne, wayansu ma masu kirki ne amma ba su san yadda za su iya tafi da al'umma ba, sai shiga su shugabanci ya zama sun zama mutane marasa alfanu ga al'umma. Saboda haka a baya mun fito mun tallata wannan tsari, muna ganin za a tafi da ayyuka musamman abubuwan da suka shafi aikin majalisa, shine legislative responsibility da yake kan kowane ɗan majalisa, wanda a iya fahimtar mu mun taho da wani team da ake gani na intellectuals wayanda suka san al'amura na yau da gobe da harkokin tafi da majalisa, da kuma wanda za su ba da shawarwari musamman 'yan boko da 'yan kasuwa da kuma al'ummar da suke a grassroots wanda suka san matsalar karamar hukuma da constituency. Amma cikin ikon Allah bayan an ci zaɓe wannan team ɗin ya watse, sai zama wasu ɗaiɗaikun mutane ne wanda component ɗin kada ba zai iya baka abin da kake so ba, sai ya zama a cikin tsari na majalisa kullum bulanda ake yi. Wannan muna ta yi, muna ta yi, muna ta ƙoƙarin a gyara, muna musu addu'a da fata, amma haka ya gagara. Abu na biyu, akwai tsari na demokuraɗiyya na siyasa, wanda makomar siyasa ana nufin arziki da wadata da zaman lafiya da sauran ci gaba na al'umma da talaka dai gabaki ɗaya, wanda karamar hukumar mu ta Kumbotso mun samu tsaiko a wannan fanni, wanda mun zama koma baya, wanda a kowa ya sani a baya an yi shugabanci na tun daga 99 har zuwa yanzu, wanda muke ganin 2023 zamani ne da ya canza, wanda daga 2023 ne ake iya ba da constituency project da ya kai kimanin biliyan 1, wanda a da ko ba wanda ya taba constituency da ya kai miliyan 100 a baya, amma wannan zamanin an tafi miliyan 1000, amma babu wani canji a karamar hukumar Kumbotso. Abu na uku kuma shine babban ma makasudi wannan tsari namu na Kwankwasiya ideology gaba ɗaya aka sauka daga kansa, wanda tun daga farkon abubuwa da suka taso aka shiga rigima a local government, musamman shugabanci na karamar hukuma da sauran abubuwa. Wayannan mutanen musamman shi dan majalisa da sauransu suka haɗa kai suka tafi suka yi ƙarar jam'iyya da sauransu, jam'iyyar da muke ciki, wanda rigima ce da ya kamata mu zauna imu imu mu warware ta. In akwai wanda aka yi ba daidai ba a gyara, amma aka tafi gurin hukuma wanda har yanzu ana kan shari'a. Abu na ƙarshe shine da yanzu da suka tafi ma suka tafi cikin makiya, suka tafi APC. APC nan mun kalle ta kullum mun faɗa a matsayin makiya jihar Kano, makiya al'umma, sun lalata ƙasa, sun yi kaza, sun yi kaza kullum, amma gaba ɗaya nasarar ma aka ɗauke ta, aka ci amanar Kwankwasiya, aka ci amanar ɗan Kwankwasiya, aka ci amanar al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso, hukuma wannan tsari. Saboda haka shi sa muka fito muka ba wa al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma muka yi da na sani akan goyon baya da muka ba su a baya, saboda kada gaba ta zo mutane su zarge mu da mun yi abu. Dama ita duniya tana da kyau, idan kai ba daidai ba ka yi admitin ka yi ba daidai ba ka ba al'umma haƙuri.
Wasu za su ga ko dan misali kun raba gari kuma a baya ka nemi waccan kujera, shi yasa a yanzu kake ganin cewar ya kamata ka fito ka baranta kanka ko kuma ka yi nuna gazawar shi dan majalisar tarayya Dan Kawu, tunda wasu a gefe za su ga cewar su yana yin ƙoƙari wajen sauke nauyin da al'umma suka dora masa.
Eh, wanda suke gani, ai ina ganin da yawan su ya kamata su fito su faɗa abin da suke gani kuma sai a irga su, saboda dama ai ba zai yiwu ko yau Fir'auna ka zama akwai wanda yake jin daɗin zaman ka Fir'auna, ballantana ɗan majalisa.
Saboda haka ai dole akwai wanda suke jin daɗin tsarin yadda ake tafi da shi, ba za ka rasa su ba. Amma abin da muka sani, waɗanda suke jin daɗi da waɗanda ba sa jin daɗi, waɗanda ba sa jin daɗi sun fi yawa, kuma za mu ga sakamako ranar zaɓe.
Sakamakon da za ku gani
Za su tabbatar da sakamakon su, suna jin daɗi ko ba sa gani. Kuma abin da nake so in ƙara nuna maka shi ne, mu dai ga abin da muka faɗa, wannan abu guda uku, kuma challenge ne muka gaya musu. Idan ba daidai muka faɗa ba, sai su fito su ce a ai dan majalisa bai ci amanar Kwankwasiya ba, bai ci amanar Kwankwasa ba, a dan majalisa yana ayyuka na raya ƙasa da demokuraɗiyya, a ayyukan majalisa na kawo motion da sauransu dan majalisa yana yi, sai su fito su karyata mu. Amma da yawa zaka ga mutum idan ka fi ƙarfinsa, ka fi ƙarfin kowa nasa, sai ya nemi ya kama ka da kokawa. To saboda haka kullum haka suke, sai dai kaga sun fito sun yi zage-zage, sun ci mutunci, abubuwa iri-iri, wanda idan magana ce ta rashin mutunci, su suke da kayan rashin mutunci iri-iri, su suke da kayan rashin kirki iri-iri. Amma mun zaɓi layi na addini da girmama al'umma, kuma muna girmama su har gobe akan mu'amala. A gobe ina faɗa, shi mai girma ɗan majalisa, personally alaƙa ta da shi, mutumin kirki ne kuma ina girmama shi. Amma da yawa daga cikin yaran su zaka ga mutane ne waɗanda kullum da zarar ka faɗi magana ta fact, ta reality ne, kuma su fito su ce ba haka ba ne ba, ga hujja, sai dai ga sun tafi zagi.
To amma misali kana so ka ce kenan
Amma hujjar da muke so mu kafa ita ce ranar zaɓe sai a fito, wanda ya ji daɗi da wanda bai ji daɗi ba, sai a kada ƙuri'a. Ina mai tabbatar maka ranar da aka yi zaɓe 2027 zaka ga sakamakon aikin da aka yi na shekara 4.
Kana so ka ce kenan misali shi dan majalisa mafaka ya nema kenan a jam'iyyar APC, tunda ana tare da kamar Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin injiniya wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba za a ƙara bashi takara a 2027 ba?
Babu wanda ya faɗi haka. Mai girma jagora, a ƙarƙashin jagorancinsa ake samun takara a cikin tsarinmu na Kwankwasiya. Kuma jagora bai magana da kowa a jihar Kano ko Najeriya cewa zan ba wani takara ko ba zan ba wani takara ba. Hasali ma sai ya kira al'ummar da suka shafi wannan ƙaramin hukuma ko constituency, ya yi shawara da su akan abin da ya shafi takara. Saboda haka wataƙila yana ganin ya yi abubuwa wanda ya yi disqualifying kansa akan aƙida da layi na Kwankwasiya, yake ganin a adalci na Kwankwasiya ba za ta masa ba. Kuma ita Kwankwasiya ba sai da takara yake ba. Saboda haka sai suke ganin wataƙila sun zauna a cikin layin takarar ba za ta siyi ba wataƙila wannan. Amma wannan a hasashe ne, ba sani ba, ba a yi da ni ba, ba da ni aka yi ba, wannan hasashen su ne. Saboda haka in suna ganin wataƙila jam'iyyar APC za ta ba su takara, ai sun manta da Allah. Yanzu idan kana maganan ma ba da takara da rashin ba da takara da cin zaɓe da rashin cin zaɓe, duk Kumbotso ma an taɓa ɗan siyasa mai ƙarfin Maniru Babba Dan Agundi, amma aka kawo ɗan Kawu, wai shi ya kada Maniru. Maniru ya samu ƙuri'a ƙasa da 10,000, ɗan Kawu ya samu ƙuri'a wajen 40,000. Ai wannan yin Allah ne, ya kamata ka riƙe Allah a cikin ranka, ka san shi yake yi.
Kana nufin ka ce kenan shi ɗan Kawu ba shi da capacity siyasa da za a iya kaɗa masa wannan ƙuri'a idan ba tare da ya ɗamfari da ɓangaren Kwankwasiya ɗin ba?
Ina so in gaya maka, dukkanmu da kake ganin mu, ba wani wanda yake da capacity nasa na kansa, ba wanda yake da mutane, duk mutanen na Kwankwasa ne. Dan Kawu ina ya isa ya samu ƙuri'a 40,000 in ba dan Kwankwasiya ba? Ai yanzu gashi nan mutum ya tsaya da kafarsa, zai yi, za a zuba, ya ma yi addu'a su bashi takarar a cikin jam'iyyar APC, shine ma fata na farko. Kuma in ya fito generation ya buga da ɗan takarar Kwankwasiya. Allah ina gaya maka, duk wanda kaga ya ci zaɓe, albarkacin Kwankwasa ne Allah ya bashi. Saboda haka ba wani wanda yake da mutane, mutanen ba namu ba ne ba, duk alfarmar Kwankwasa muke ci. Shi sa muke ganin duk mutumin da ya samu damar ya rabu da shi, to ya zama butulu.